Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau, insha Allahu, za mu yi bayani ne akan wannan sabon coins ɗin da ake mining, wato WOW ɗin nan, wato WOW, WOW. So wannan coins yana da kyau sosai, wanda yanzu haka ana mining kuma ana siyar da shi, don waɗanda suka yi mining tun farko-farko suke da shi suna ta siyar da shi suna samun kuɗi. So shine na ga ya kamata a ce in ja hankalin waɗanda ba su yi rijista da wannan coins ba da su shigo a yi wannan tafiya da su, saboda akwai alkhairai sosai da ake samu a ciki. So da fari, kafin mu fara, muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne ya daure mana subscribing, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing ga sauran mutane. Mun gode. Sannan a taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. So da zarar an turo ma link na shi wannan wato earning ɗin, wato coins ɗin, so abin da za ka fara yi, sai ka tafi cikin Play Store, sai ka je ka yi downloading na application ɗin. So yanzu bari mu shiga Play Store. So da ka shigo Play Store, kawai sai ka rubuta sunansa, gashi nan WOW, za ka gan shi ya fito kamar haka. So ga yadda application ɗin nasa yake, wannan na ƙasan, sai ka yi installing ɗinsa. So da ka zo ka installing ɗinsa, sai ka ɗan jira shi ya gama. So in ya gama installing, kawai sai ka taɓa wajen open. To bari mu jira ya ƙarasa. So gashi nan ya tafi yana installing. So ya gama downloading, yanzu yana installing. So gashi nan, bari mu jira ya ƙarasa. So gashi nan za mu taɓa wajen open ɗin nan. So gashi nan mun taɓa open. So kana taɓa open zai buɗe ma kamar haka. So za ku ga gashi nan, sai mutum ya ɗan karanta wannan abubuwa, ko ma mutum ba sai ya karanta ba, gashi nan. So sai ka ɗan tafi next, shi ma sai ka yi selecting ɗinsa, kawai sai ka taɓa let's begin ɗin nan. So da ka taɓa let's begin ɗin nan zai fito kamar haka, sai zai tambaye ka ka bashi permission, sai ka bashi permission. So za ku ga yadda ainihin fuskar take. So wannan ita ce fuska ta cikinsa. So za ka ga wajen create wallet da kuma import, sai ka taɓa wajen create wallet. So da ka taɓa wajen create wallet, so tsarin su irin na Trust Wallet ne. So za su baka phrase recovery, sai ka kwafe su, sai kuma ka zo ka sa su. So bayan ka zo ka kwafi phrase recovery ɗinka, ka je ka ajiye a wani gurin ko kuma ka rubuta su, so in ka zo ka sa su zai wuce ma kamar haka. Kun ga yanzu ya wuce, na yi creating wallet kenan. So za ka iya importing wallet ɗinka, za ka iya creating in kana da wata wallet ɗin. So amma mu kun ga mun yi creating ne na sabo saboda tsarin zai fi. So da ya kawo ka nan gurin, ka gama creating, sai ka zo ka taɓa the app ɗinsu. So wannan link ɗin da aka turo ma na invitation, sai ka zo ka yi pasting ɗinsa a nan gurin a sama. Wannan link da za mu ajiye muku su a cikin description, sai ku kwafo shi, sai ku sa a nan. So da ka sa link ɗin naka a nan, sai ka ɗan jira shi, ya danganta da network ɗinka. In network ɗinka bai da kyau, nan gurin yana ɗan daɗewa kafin ya buɗe. So da ka jira shi ya gama loading ɗinsa, ya buɗe ma kamar haka. So zai kawo ka inda za ka je ka yi connecting ne. So sai ka ɗan jira shi ya gama ɗan loading ɗinsa da yake yi. So kun ga ya gama. So za ku ga kamar yadda kuke gani, ga sama nan an rubuta connect wallet. To kawai sai mutum ya taɓa shi, gashi nan na taɓa. So a ƙasa sai na ƙara taɓa wajen connect ɗin nan. So gashi nan na yi connecting da wallet ɗina. So kun ga yana processing again. So in yayi connecting, za ku ga a can sama za ku ga wallet ɗin ta fito kamar yadda dai kuka san ana yin connecting. So gashi nan zan ƙara confirming a nan gurin, gashi nan na ƙara taɓa confirm. So gashi nan ya fara alamar tafiya. Kun ga gashi can wallet ɗina ta yi connecting, ga ta nan a sama. So waɗannan abubuwan bari na ɗan yi skipping ɗinsu, irin na sabon abu ne, in ka shigo za a ɗan ma tutorial ɗin nan. So kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu we are good to go, mun riga mun yi connect. Kana gama connecting za su baka $10,000, kawai sai ka taɓa receive. Wannan $10,000 ita ce wacce za ka yi staking ɗinta. So gashi nan na taɓa receive, kun gani gashi nan one day staking strategy. So yanzu shikenan, zan yi staking na wannan dala 10 wacce da ita ce zan rinƙa samun wato profit ɗina 24 hours. So yanzu kun ga har ya fara tafiya, kun ga ya fara counting. So shikenan, na riga na fara mining kenan. Na yi staking na $10,000 da suke bayarwa, wanda duk wanda ya rijista za su bashi ita. Yanzu kun ga mining machine ɗina ya fara aiki. So kun gani kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu na riga na gama komai da komai, sai kawai mining ɗina, wanda duk lokacin da ya gama wannan zan rinƙa zuwa ina. Kana yin haka shikenan, ka riga ka gama komai da komai, kawai sai ka rinƙa jira duk 24 hours, sai ka zo ka ci gaba da mining ɗinka. So a nan za mu dakata. Har ila yau muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne ya daure ya mana subscribing, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a mana liking, saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Mun gode.